Tun kafin ya zo sai in ya taka zai karya. Kuma suna da yawa na bala'i. Ta san haka. Maza maza ga hidiman amfanin dangi, ta dawo gida ta duba me za ta yi, hanyar da za a bi, tunani ya zo mata ya shiga gida kawai. Ba hanyar da za su yi daga sunan Sulaiman sai da abin nan. Tunda sojojinta ba su iya mai da su. Tunda tana cizo, tana koran mai shigan mata inda suke. Amma ta ce na ba ya faɗa da shi, maza maza a shiga gida. Kuma ta bi ta tsaya ta yi har ta shigar da su. Ka da gangan na ce mun kasa tarbiyyar yayanmu. Wallahi ba mu yi ba ne ba. Mu abun da muka ɗauka tarbiyya, kai na gaya maka gyaru, ko da ka gyaru ni ba ruwan nan ka mutu in ka lalace kai kaɗai za ka tafi wuta. Allah ya gani. Allah bai gani ba. Me kai? Kana nufin aihuwa banza ne? Ko kana nufin ɗalibai banza ne? Shikenan kawai kana jin daɗi ya ce maka ga yaro tafi da shi makaranta, shikenan ka zo da shi ka yadda shi baka san inda yake ba, shi ma bai san inda kake ba, shikenan ka yi ka ci amana. Wanda za ku haɗu gaban Allah. Kafan ka kafan ƴaƴan nan inda za su je dole sai ka san za mu je wuri kaza, za mu je wuri kaza, to shikenan ba komai, wuri kaza ba matsala. Ka tafi sai ka bi bayan sun tafi ka bi su ka gano inda suka gaya maka can suka tafi. Ko wani wuri suka tafi. ‘Ya'ya kai dai ka san cewa sun yi wanka sun tafi makaranta, gaskiya ne makarantar suka tafi. Dole ka tsulla ka shiga makarantar. In ka je yau gobe fa, yau ne suka je gobe fa. Ta kana biyan kuɗin makaranta a banza ne, ba sa ma zuwa. Ba sa ma zuwa. Ran da ka kama sai su ce maka ba a aiki. Za ka je aljanna a haka? Yanzu in aka ce maka ga hidiman da tururuwa take yi, kai kuma mai me uzurin ka gaban Allah? In a irin inda ka zaune, ai ka san ɗanka na wurin aiki, to shi kenan yana wurin aiki. A'a, ka san yana makaranta, eh yana makaranta, baya wurin aiki baya makaranta, to sai kawai ga ina yake. A nan a ina yake, tunda dai baka ba shi aiki ba. Ba ka bashi ne ya tsare maka shago ba. In yana shago yana tsare maka da shago, kaga baka neman shi a nan ka gan shi. Tunda ka san inda ka bashi. Amma ‘ya'ya sun lalace, mu muka fi su lalacewa iyaye. Kyauta Allah ya baka amma nauyi ne. Yau ga tururuwa, rayuwar tururuwan ne kawai a kanta, kada tururuwa ɗaya ta mutu. Ba mutuwa ba, karyawa ne, kada tururuwa ɗaya ta karye daga nan zuwa wuri kaza ta jiyo ta sunsuno ta gano abin da ke zuwa. Tana da labarin tarihi ko suna da littafi da suke karatu, suna da labarin ɗan adam, kuma suna da labarin lalle ya fito kuma ta wannan hanya zai biyo. Kuma ma ya kusa zuwa, maza maza a shiga gida. Ita ce kaɗai hanyar tsira daga gare shi, kuma kada ku damu da shi, bai sani ba shi da rundunansa. Muku yanzu kila kada kana mai anguwa baka san me ke gudana a anguwan ba. Ai wajibi ne ka san yaya mugayen anguwa ka san su, na kirkin anguwa ka san su. Kafin wata masifa ta shigo cikin anguwa kana sane da shi, a faro daga ƙasa ƙasa, menene ya bullo? A'a, bar wannan bukka aka baka, masallaci aka baka, makaranta aka baka, menene aka baka. Labudda ka san abin da zai kana fahimtar wannan karya ku ya zo yi, wannan taimakon ku ya zo yi, wannan na menene ɗin ku, dole ne kana sane da abin da ke gudanawa. Amma ba wai tsoron Allah ne ba ka yi haka. Duk inda ka shiga cikin mutane ka yi haka. Ce wannan soko ne. Soko shi ne wanda bai ganin gaban shi. Abu ne fa dama can ana target ɗinka. Da minti ɗaya kai haka wani ya samu ya ƙwara ma wani abu. Ku duba shegen annan nan. Aka yi duniyar nan duk yadda za a yi, ya tsare gaba, ya tsare baya, ya tsare dama, ya tsare hagu, ya tabbatar da kayan sun suna an sun su ne, menene an gama menene, yana tafiya amma haka yake, haka yake. Kawai malam sai ga takalmi nan zuwa. Takalmin da zai sai sai haka takalmin ya wuce.
Kaga inda irin ka ne mai haka? Ka sha lullubi ka yi haka. Ai shi kenan kawai sai dai ka ji takalmi a kanka. Kaga ka ja mutane mummunan tarihi. Shi dama mai takal burinsa ya jefe ka ya same ka, shi kuma ya same ka, kaga ya samu biyan buƙata. Dama ba kashe kai niyya ba. Shi dai yau a ce ya jefe ne ya same shi da fiyo wata yauwa shi kenan biya shi. Suka kuwa sun kuyo ba naka ne ba, ko a cikin ɗakin ka bai kamata ka dinga irin wannan ba. Ka san dai ɗakin nan ba komai. Ka yi haka cikin ɗakin ka. Ai kana shiga cikin ɗakin ka kana kallo ba mamaki akwai kunama. Ko? Ko cikin ɗaki ka isa ga wata kana haka ka duba haka. Annabi ce ake ma an ka fita yanzu shimfiɗa kan ka je ka koma mata kakkau kai zazzage ta. Ka gyaggyara, ka gyaggyara, ka ɗan ɗaga ka. In ba haka ba irinsa ne sai ku yi wata ɗaya da shi yana kwana a wurin kana kwana a wurin baka san da shi ba. Ranan da aka tashi maka shara yi fita da gudu. To wannan bawan Allah tun yaushe muke zaune da shi? Kaga sokancin ka ne. Shi annabi ya ce shimfiɗa in ka fita waje ka fita ka kwana akai lahiya lahiya in ka dawo ka yadda kawo kai sai ka kakkaɓe ta. In baka san waye a ciki ba. In wancan lokacin ana zaune lafiya ya yau? Ɗakin nan kila akwai kunama, kila akwai wani ƙwaro, kila akwai menene. Kana kallon wani abu wanda bai baka ba, ba rashin ba tsoro ba ne ba, jaruntaka ne. Ka ga abu kafin ya ganka ko da zai maka kasan da shi. Ka raina shi ne ka ce zo din. Amma ba wai ba ka gan shi ba. To ka dai duba tururuwa, rayuwan tururuwa malam kula irin wannan. Saboda haka nan shi kuma Sulaimanu shi ma ina duk wannan makaman bai ruɗu da su ba, ya tafi yana tinƙaho ana karewa ta nan. A'a, ba security ne suka kawo su labari ba. Ba SS ne da gudu aka ji a yan sintiri ake ce musu ko abin nan wancan da daji ba yan sintirin cikin gari ba, wani suna suka ara. Suka je suka kalla ce a oga ai nan inda za mu bi akwai tururuwa suna nan sun sanar suna cewa kaza suna abin nan me oga ke gani ce a shi ne ya ce musu na ji labari akan hanya akwai kaza. Ba sai abun da aka kawo maka ba, labarin da aka kawo ma ka tarkata ka ajiye, kila ma ƙarya ne aka kawo ma. Mugunta aka shirya aka kawo ma, wasu ake so ka sa a yi musu wani abu. Kafin mai labari kawo labari kai kana da labarin wajen. Tunda ai kafin a kawo masa rahoto, wannan rahoton shi ya samo shi da kansa. Fatabassama dhahika. Ba abun da ya ƙarshe sai yi murmushi ina mai dariya ainihin min qawliha. E ijaban minhu, mamaki daga gare shi ikon Allah. Haza amrun ajib. Bi fasahatiha, fasaha wannan wato shi karan kansa ya jinjina wa tururuwan nan. Ai ko ya kamata da a ce da mun gama abin da muke karantawa mu koma karatun tururuwa. Ya take tsaro, ya take tafiyar da kanta, ya take a koyi fasaha akan tururuwa. Tunda ai mutane na koya daga dabbobi da dama. Wa nushiha, da yadda take kula da al'ummanta. Wa husni ta'biriha, ainihin da kyawun me yake da suna mai abin nan kulawanta, luranta da kyawun magananta. Ina jin ba abun mamaki ne ba, ina ga wacce kabila ce daga cikin ba su sa jagora. Idan za a zaɓi shugaba sai ya haɗa siffa ta dabbobi guda 10. To akwai daga cikin shugaban da za a ɗauka ya zama shugaba yana iya kaya irin kayan tururuwa. To shi ne zai iya zama shugaba. Eh? Ko to ba a faɗa maka wata kabila aka ce. Sai yana iya ɗauka kamar yadda ya faɗi. Kamar yana iya ɗauka ainihin sai shugaba, ba a sa shugaba indomi. To dai na fito rana.
Kullum yana kwano, in aka buɗe shi man shanu ne zai narke. Ha, shugaba a AC? Wannan ba shugaba ne ba. Ai ya kamata yana rana shine wanda zai shugaba. To dole sai yana iya ɗaukan kaya irin kayan tururuwa. Tunda tururuwa da za ka je tana iya ɗaukan biyunta. Biyunta kuma kaga ta taho. Kaga idan ta ɗauko abun nan ɗin me take da suna shinkafa, ai wannan babu komai da ɗan reshen za ta janyo. Kaga tana ta jan shi ita kaɗai. Shi ne wanda zai iya zame muku shugaba. Amma mutum a narke faƙidu shi la yuti. Kuɗi to kuɗi wata tsiya ce. Wani bi ta kansa ya kwashe fa. Wa hadha halul anbiya'i. Wannan shine halin annabawa alaihi wassalatu wassalam. Al'adabul kamilu, ladabi, tarbiyya cikakkiya ta tausayin jama'a. Wata'ajjubu fi mawdi'ihi, da mamaki a inda wurin mamakin yake. Ba a yin shugaba, na'am.
Nan baya wa husn ta'biriha.
Eh, kyawun magananta ita amina ɗin, tabirin tururuwa. Ita ba ta yi magana ba. Ka duba abin da ce, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Ai magana ta tsaru. To nan at-ta'ajjubu fi mawdi'ihi. Mamaki a wurin mamaki, ba zai raina abu ba. Duk abu inda ya zo zai tsaya nazarin abu, ya kula da fa'idojin abu, inda illoli ya kula da illolin abu, yadda aka magance mushkilan abu. Wa Allah ya baluga bihim ad-dahika, kuma ba sa dariya. Wannan murmushi ne yayi, ba wai dariya ba. Annabawan Allah ba sa dariya ka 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 ka, ba sa yi. Illa ila tabassumi, sai dai abun da ke kai murmushi. Kama kana rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ko wuri ka je ka da wuri ana caccaka dariya, wannan yanko a caccaka dariya, mai wurin ki caccaka dariya, wane ne a fashe da dariya, a ihu, a yi menene, a yi dariya. Sai kai, in dai kana da inda za ka je, ya kamata ka nemi wurin zuwa. Kamar yadda manzon Allah jullu dhahikihi at-tabassum, yawancin dariyarsa murmushi ne. Fa innal qahqahata tadullu ala khiffatil aqli wa su'il adabi. Ƙyalƙyala dariya na nuna mana ƙarancin hankali. Ƙarancin hankali. A kaga ana dariya, wasu fa dare har ɗaukan dariyarsa suke. Wa su'il adabi, da mummunan ladabi. Mummunan ladabi. Wa adamat tabassumi wal ujubu mimma yuta'ajjabu bihi. Kuma rashin murmushi da sha'awan abun da yake da sha'awan mimman yuta'ajjabu bihi minhu yadullu ala sharasatihi. Wanda kaga baya murmushi kuma baya mai kai, shi kuma abun tsoro abun yadda ne ba kwata kwata. Akwai alamar mugunta tare da shi, sharasatul khuluqi wal jabaruti. War rusulu munazzahuna an dalika. Manzannin Allah tsarkakakku ne daga wannan. Wa qala shakiran lillahi, yayi magana ina mai godiya ga Allah alladhi awsalahu ila hadhihi alhal, wanda ya kai shi wannan matsayin. Yace rabbi auzi'ni, ay alhimni wa waffiqni, ka cusa min, ka datar da ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode wa ni'iman da kai min wa ala walidayya. Fa inna ni'mata ala alwalidaini, ni'ima akan iyaye ni'matun ala alwaladi. Yanzu in ka dubi yadda Allah ya sa mala'iko suka yi sujada wa Adam, ai mu aka yi wa sujada. Mu ɗin nan muna bugan ƙirji mu ce mu jikokin wanda mala'iku ne suka yi masa sujada. Ni'ima ce gare mu. Fasa'ala rabbahu tawfiqa, ya roki ubangijinsa dacewa lil qiyami bi shukri ni'matihi diniyya, Don tsayuwa da ainihin da ni'imar addini. Bi shukri ni'amihi, gode wa ni'imominsa addiniyati wa dunyawiyyati alaihi wa ala walidayhi. Wa an a'mala salihan tardahu, kuma in aikata aiki nagari wanda zaka karɓe shi. Ai wa waffiqni an a'mala salihan tardahu, in aikata aiki nagari wanda kake yarda da shi. Likaunihi muwafiqan li amrika, saboda yayi daidai da umarninka. Mukhlisan fihi, an yi ikhlasi ciki, saliman minal mufsidati, ya kuɓuta daga duk abin da ke batawa, wal munaqqisati, abin da ke rage lada. Wa adkhilni bi rahmatika, ka shigar da ni rahamarka allati min aljanna, daga rahmar Allah yi aljanna. Ay fi jumlati ibadika salihin, fa inna rahmata maj'ulatun lis-salihin, an sanya ta ga salihai ala ikhtilafi darajatihim, kuma bisa da sabanin martabobinsu wa manazilihim. Fa hadha namuzajun, wannan misali ne zakarahu Allah min halati Sulaimana inda sama'il khitabi annamla, wurin jin maganan tururuwa wani da'iha. A ƙarasa ko? Saura eh? Ai ina bin ku mintuna. Ana yau ne za a biya ni mintuna na? Ya kamata a biya ni. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.